Duniya, alhamdulillahi, kamar yadda muke gaya muku cewa a cikin gidan wannan TV namu ya shirya tsaf da kawo muku yadda wasannin dambe ke a faɗin Najeriya. A yau gani ga abokin aiki na Injiniya Jamilu Malumfashi, muna tare da shi a cikin gidan wannan TV, ga kuma Mamman Bashar Ɗanliti, wanda a yau za ku ji yaya labarin wasannin damben sarauta yake, saboda da yawa mutane sun ga yadda wasa ya gudana a jihar Kano wanda aka gabatar da shi, wato na quarter final tsakanin a yi kullum da shi da wato a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wasa ne kusan shine na ƙarshe a cikin quarter final wanda aka yi, wanda yanzu kuma da yawa za a haura a tafi gaba. Sarki, wani bayani za ka yi wa mutane, ko kuma in ce da farko injiniya, me za ka fara faɗa wa masu kalmar sauraron mu da wannan ziyara da ka kawo mana cikin wannan gidan TV?
Assalamu alaikum. Farko sunana Injiniya Jamilu Malumfashi.
Gaskiya ne.
A gidan TV ɗin Musbahu Kano TV tare da mai girma ciyaman Mamman Bashar LDT.
Gaskiya ne.
Ina yi kowa fatan alkhairi.
To Mamman Bashir, alhamdulillah, yanzu duniya kai take saurare, wanda muna so kai mana bayani yadda wannan wasa zai iya ƙara kasancewa, tunda an ga cewa yanzu duka an karkaɗe saura mutum shida a cikin wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga al'umma masu ƙaunar mu, masu bibiyan mu a kowane lokaci. Muna musu fatan alkhairi, da kuma 'yan kallo wanda suke ƙasashen waje, da mutanen Saudiya da suke bibiyan mu 100% da kuma wanda suke ƙasashen waje da su America, su Senegal, su waye, duka muna musu godiya da bibiyar da suke mana da harkar wannan wasa namu na damben gargajiya. Muna musu godiya sosai sosai. To wannan wasa dai inda ake yi na mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, damben sarauta wanda ya ɗauki lahirin duniya take bibiya, cewa yanzu ya rage saura mutum ɗai guda shidda. Shidan nan kuma sun kasance arewa tana da 'yan dambe ɗai ɗai ɗai, akwai guda, akwai Alasan Garko Baban 'Yan Sanda, akwai Ayi Kullum, akwai Autan Mamman, sannan akwai Sarki Dambe bai faɗi ba har yanzu, yana tsaye bai faɗi ba. Sannan kuma bayan wannan kuma akwai Gajeren Sarki wanda yanzu ta fara tangaɗi. Gajeren Sarki ya ce to lalle fa aikin nan sabo ne, za a sake shago a wucin don mutanen Borno.
wato shago a wucin
Sannan kuma akwai Dogon Dogo, Dogo Mai Takwasara, dan mutanen Kebbi, kuma ɗan bakin gari, shi ma yana tsaye wanda bai faɗi ba.
Daga ɓangaren Gurmaɗa kenan.
Daga ɓangaren Gurmaɗa. To wannan dambe da zai kasance kuma a sani ba kowa sunansa yake ci. Yanzu akwai arewa ne, akwai kudu ne, akwai Gurmaɗa ne, kowa da kake ganin sa so yake ya ci gashin kansa, so yake kafa tarihin da za a ce an yi ya taɓa tarihi, ya ɗauki wannan sarauta wanda ta halarci duk wani ɗan dambe da yake Najeriya, in dai ba matsoraci ba ne da jashi cikin wannan sarautar. Kuma Allah ya iko sa ta tankaɗe, yanzu ta rage saura mutum shida. Kuma mutum shida nan kaga kai ma kanka na so ka zama sarki, ka ce yau a naɗa ka a cikin wannan shekarar 2025, a ce a naɗa ka zama sarkin dambe.
Kaga an aza tarihi.
To kaga da tarihi kuma abu ne wanda ya shafi kowa. To da haka muna sa ran cewa idan Allah ya yarda, ranar Juma'a, Friday, za mu zo mu yi zaɓe. Za mu yi zaɓe, zaɓen da za mu yi, za mu sa damba guda huɗu. Damba guda huɗu nan da za mu sa zai zama da cewa damba huɗu idan ka ɗauko dambe, damba za ka yi.
can sama,
Idan ka ɗauko hutu, hutu za ka yi. Ka ɗauko damba, damba za ka yi. Ka ɗauko hutu, hutu za ka yi. Ya za a yi wa zaɓen nan? Idan muka dama za mu iya cewa lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5, lamba 6. Wanda ya ɗauko lamba 6 ya ɗauki hutu. Wanda ya ɗauko lamba 5 shi ma ɗauki hutu. Wanda ya ɗauko 1 da 2 da 3 da 4, mai lamba 1 zai da mai lamba 2, mai lamba 3 zai da mai lamba 4. Kaga sauran su ɗauko hutu. Abinda za mu zuba ta kenan. Ka kowa san abokin damban da zai buga damban tsakanin da shi, sai mu rage mutum huɗu, sai mu sami final, mutum final. Sannan amma dole ne final da ba za a yi.
Dole za a yi dambe.
Dole dambe za a yi. Mu da za mu duba mu ga cewa a'a, wani dambe za a fara yi. Ka gane, wanda al'umma za su gane cewa a final ba za fa haɗa gida da gida ba. Ka san me yasa musamman ba za a haɗa gida gida ba? Idan da a ce gwamnati ta ba da kuɗi ko masarautar ta budget ɗin miliyan 10, to muna iya cewa aikan mai uwa da wabi. Kaga idan ta rage arewa da arewa ma, kaga za a zo a zauna, za a buga dambe. In ma ba buga ba, wannan biki ne za a yi, A naɗa a bayar ko ba kowa a naɗa a bayar. Ka gane? To amma wannan final muna so ɗan bai ya ƙara ci gaba ne. Yasa cewa dole final dan ba za a yi. Idan aka haɗu da 'yan gida da ɗan gida, wani zai ce a tun da kai ka ɗauki ɗan galadima, ni ɗauki sarki. Ko ba gane mu ko ba wannan muke so ba. Muna so idan duniya ya zo wasan ya ɗauki idan duniya. Shi yasa muka ji mun ce to dole ba za a yi final ba sai da abokin gabi. Eh, idan akwai gabi to sannan shi za a yi final. To kaji yanda wasan da ya kama musu bawu, za a buga wasan nan idan Allah ya da ranar Lahadi, za a ci da guda biyu a rage guda huɗu insha Allah.
To alhamdulillah sarki, wannan wasa wanda muka faɗa kamar shi quarter final wanda aka buga shi na ƙarshe, da yawa wani cece kuce yana zuwa, wanda da yawa wanda suka kalli wannan wasanni wai suna cewa ai wai wannan wasa wai kamar ma ai keja ce aka buga wannan wasa tsakanin ayi kullum da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda da yawa kuma sun ga wannan wasa wanda ana cewa wasu ma suna mamaki, suna cewa ashe ai kullum rauni da shi a hannu har aka buga wannan wasa ya kasance haka. Ko mai sarki zai ce da wannan?
To ai ka san shi mutum wanda da kai suna faɗan waɗannan magana ɗan arewa ne. Idan ɗan arewa ne ya zo ya sai faɗi wannan magana, ba za ka shi faɗi wannan magana. Na farko da aka zo aka shago dan tsakanin shagon Audun Tunga da Alasan Garko Bago 'yan sanda, su kansu gurba suna kuka cewa ai shagon Audun Tunga barwa Alasan ne. Amma yan ba mu ba ruwanmu. Shi ne garinsu daban, birnin Kebbi yake, Alasan ɗan Filato ne. Eh, sannan koko bai yake, ko ba gane ba? Ra'ayinsa ne, in ya ga dama ya ga cewa zai samu naira miliyan 2 nan da wannan motar da wannan buhun shinkafar guda biyu da kuma ƙasar ɗin taliya 10 da kuma doki da rawani da alkyabba kuma da abin da zai zo daga baya. Idan ya ce ya saki, wannan ra'ayinsa ne ya zo ce ya saki, ba za ka ce masa a'a ba, tunda sunan shi ne yake ci. Eh, to kaga ku ka ce wai a'a yayi keja, kuma an yi dama tsakanin Dogo mai baban 'yan sanda da shi da Garkuwar Cindo, wani damba da aka yi na sarauta wanda Dogo Mai Takwasara ya ci. Eh, kaga ai wannan abin da aka yi, shi Garkuwar Cindo ya ga cewa ai Dogo na tsaye, ga kuma Dogon Kyalle na tsaye. Eh, ai idan na buge bagon 'yan sanda zai rage mutum ɗaya. To shi ko bagon 'yan sanda ɗin nan na rage shi, na buge shi, idan zo kila sai na bar kisa. Haka ya je ya barwa Alasan. Ko ba gane ba? Wannan kaga ra'ayinsa ne. Eh, sunansa da ke kuma wani baya fita da ba sai rabon wani ya shiga. Ko ba gane ba? To tana yiwa a ce yanzu shi din wannan a ya zo ya ga dama ya barwa Dogon Dogo wannan daban, amma mutane ba su tuna fa cewa damban nan da suka rage su 12, da suka rage su 12, na farko shagon abincin gan dan Borno ne, dan gabas ne. Na biyu Dogon Dogo dan birnin Kebbi ne, kuma Kebbin ma hannun dama ɗakin gari. Ko ba gane ba? Eh, to kaga su lokacin gama kenan jin ko.
Haka ne.
To kaga shi kuma ayi kullun shi kuma dan Kebbi ne amma ɓangaren Zuru.
Dan Zuru.
To kaga a ɓangaren sa daban ne.
Local government ɗinsa daban.
Daban ne. Sannan kaga are kudu, yamma ce maso kudu. Ko ba gane ba? Sannan kuma kaga shi Alasan dan Plateau ne, dan kudu ne ga baki ɗaya maso gabas. Eh, dan arewa ne amma maso gabas. To kaga shi kuma me suna shi,
Alƙanin
Alƙanin Bello, shi kuma dan Kebbi, dan Zamfara ne. Zamfara kuma a kudu ce tsakiya. Eh, to kaga shi kuma Autan Mamman, shi kuma dan jihar Kano ne, dan arewa ne, tsakiya jihar Kano, tsakuwa lokacin tsakuwa. Eh.
Kakuwa daban kenan.
To kowa da inda yake, amma ɓangare club ne ya hada su. Idan ya ga dama club ɗin yanzu zai iya ce a ni nake so in zama sarkin dambe, dan ni ba na so kafa tarihi. Ka gane ko? Idan ka ga dama a rasa da ce a ni ban yadda ba, ni nake so in zama sarkin dambe. Idan Autan Mamman, idan Alƙanin Bello ce ni nake sarauta, na ga dama zan koma da ita. Wannan ra'ayi sa in ya riga ya saki, wannan shine ya saka wa kansa, tunda za a bashi motar nan, za a bashi miliyan 2, sannan za a bashi shinkafa buhu 2, za a bashi katan ɗin taliya 10, gashi abubuwa da kyautuka za su zo. Ra'ayinsa ne ya ce ya haƙura ya bari, ko ya ce ba ni ban da lafiya.
Gaskiya ne.
Sunansa yake ci. Yanzu ai ca muka yi nan gaba, muka ce yanzu a wannan sarautar da aka yi auren Tunga, Allah ji kanshi, Allah ka yafe masa. Eh, ai shi ba da zama sarki ko aka ce yanzu duk wanda ya taɓa sarauta za a bashi naira 50,000. Wannan so mun taɓa ne ba.
Wato in dai ka yi ko ba ka raye.
In dai ka taɓa yin sarauta, Ko ba ka raye, za a bai wa iyalinka Wannan kuɗi.
Wannan kuɗi.
Su san da cewa ai babansu ya yi jarumta, har ga ɗan wani abu ma na kayan miya Nan gaba muna so cewa shekara 2 mai zuwa, in shekara 1 ne, in shekara 2 ne, in shekara nawa ne ma, idan zo dan masarauta, duk wanda ya taɓa yin sarauta, ko yana gida ko ya mutu ko ya tsufa, za mu ɗauko naira 100,000 wannan a bashi.
wanda aka samu.
Kaga saboda ya taɓa yi. Nan gaba kuma shi kuma before wannan abun nan ɗin zai zama da cewa kuma nan gaba shi ma kuma wanda ya taɓa yin sarauta shekara wata zuwa daga wanda muna da rai, za a bashi 150,000, har ta kai ana ba da naira 500,000, har ta kai ana ba da naira miliyan 2 ga wanda ya taɓa yi. To kaga ai abin alfahari ne a ce baban ku yanzu in ka mutu yanzu a ce to ga kuɗi wannan na baban ku ne an ba da, wa yake da magada, yana da ɗawa ne, yana da to gashi nan araba uwarsu daban, a ce wannan yana 2,500, wannan haka ne. To kaga ra'ayinka ne, kaga ba tarihi bai manta da kai ba. Idan ka ce kaga dama ka jinye ka bari, cutar kanka ka cutar kanka, ba dan liti ba kuma ba abu na tsinka ba.
Sarki, kafin ba injiniya dama, shi ma na injiniya da nasu tambayoyi wanda zai yi wa sarki. Tambaya ta ta kusan ƙarshe wanda zan ce mutane da yawa wanda suke cewa yanzu mutum shida ya rage, wasu suna cewa wai yaya ma za a mutum shidan nan ta kuma iya haɗawa har a zo wasan ya ba da yadda ake so misali.
To musu ai na riga na gama maka explanation, wani ga maka cewa yanda za a yi. An ce maka lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 4, lamba 5.
Na'am.
Haka za a saka. Idan ka ɗauko hutu, ka ɗauko lamba 6, ka ɗauko hutu. In ka ɗauko lamba 5, ka ɗauko hutu. Tana yiwa dogon dogo ya je ya ɗauko lamba 1, shagon abucin ya ɗauko lamba 2, sai su buga dambe. Wanda ya ce wani ya tafi final direct. Eh, tana yiwa dogon dogo ya je ya ɗauko lamba 2, shagon abucin gan, ka gane, ya ɗauko hutu, dogon dogo ya ɗauko hutu. Eh, ko ba gane ba, ɗauko lamba 5 da 6. Tana yiwa su kuma waɗannan a junansu a babban mai ɗauko lamba 1, an ganin bai ɗauko lamba 2, Alasan ya ɗauko lamba, sai su buga dambe.
A junansu kenan.
Su mana. Su buga dambe, wanda ya fidda wani shikenan, wani ya ce ya bar wani shikenan. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
A zo a buga ta, wanda Allah ya ba a bashi.
To injiniya, ga ka ga sarki.
Sarki Mamman Bashir Ɗanliti, duk da ke yawancin tambayoyin zan yi Musbahu Kano ya riga ya gabatar da su, amma duk da haka akwai tambayoyi wanda nake son yi akan wannan damben sarauta da ake yi a wannan lokaci. Mutane suna ta cece kuce akan yanayin yadda tafiyar wasan take, kasancewar arewa sun fi kowa yawa a cikin tafiyar, Gurmaɗa mutum ɗaya ne, kudu mutum ɗaya ne. Yanzu misali, duk da ke shi wannan dambe masu mai ciki ne, ba a san abin da za ta haifa ba. In arewa suka fito gaba ɗaya, yanzu akwai yiwuwar dukkaninsu gaba ɗaya za su yi dambe tsakaninsu?
Ai yanzu abin da muka ce muku, ba final ne dole da abokin gaɓi za yi, amma kwata final da semi final za ku yi haɗuwa a junanku.
Na'am.
An yi wannan abun ba ɗaya ba, an yi wannan abun ba biyu ba. Idan ka ga dama za ka ce ai ni ban yadda ba.
Na'am. To kuma
Yanzu ya tambaye ka, an yi dambe Warriors.
Na'am.
Har kanin Bello ba su dambe da Alasan Garko ba ko yan sanda?
Sun buga.
Eh, to yanzu idan ta zo ta haɗa su yanzu wannan abin to ta haɗa su, to shi kenan sai a zo a dambe. Idan ya ƙali ya ga dama ya ce na iya barwa yaran nan. Idan kuma shi ya ga dama ya ce na barwa Ali. Amma ba ku sani bayan na fadan ba za a yi.
Dole za a yi dambe. Eh.
Kuma shi ba dogon dogo a cikin wannan damben da ake fa, shi dogon dogo ya fi kowa haɗari. Akwai wanda ba kira ne ce mutsalliti ya kamata ka yi magana ka ce a barwa Alasan, wani kuma ce ya kamata ka yi magana a barwa Ali Kanin Bello, wani kuma ce ya kamata a yi magana a barwa Kwatan Mamma. To amma fa ba har yanzu ba wanda ya zo kira ne ce a barwa Junior Ramadan ba.
Eh, to kai yana da hurumi a cikin wannan?
A ni ba da hurumi, amma tunanin da nake ga masa, abin da yake mun magana cewa ba to ni yanzu zan je in ce a barwa wani, idan dogo an aka bari kuma dogon dogo zo final ya birge wani ya ra'ayi.
Ya ce
Sai ce dan litin ya damun ya san da cewa dogon dogo zai buga wani. To amma baka sani ba, duka cikin su daman su abin saka yan arewa suna ta faɗa cewa ya za a yi kullum, ya kamata a yi kullum ya buge dogon dogo. So shi dogon dogo hadari ne a wurin su.
A yanzu haka.
A yanzu haka, ka san me yasa na gaya maka? Su kuma sun kasa cewa a yaron nan ya ake sai da ko sai da wasan nan yayi, ya sai da wasan nan ko bai sai da wasan nan ba. To ya za a iya sai da wasan? Ai kamata a ce shi da supporters na arewa, na arewa, idan da a ce wani zai kira shi ce a kai ga fa yanzu in ɗin ko ta kofi ne za a kira a ce ba za a sa shi a ɗaki a ce to in dai ka buge dogon dogo za mu baka kyauta ce wannan, ni ne zan baka ta naira 500,000. Wani kuma ya ce ga ya bashi ya ba da 100,000.
Wani ya ce kuma ya ba da 50,000. Wani ya ce dubu an ɗauki exhaustive dama da cewa daga Lahadi zuwa Lahadi aka yi damban nan. To me yasa kai da kake wannan maganar ka kirawo Musubawu, ka ce Musubawu, ga naira 50,000, ka gaya wa dogon dogo, ka gaya wa ayi kullum in dai ya buge dogon dogo ga 50,000 zan ba ka tana a hannu, in bai buge dogon dogo baka damu da kuɗi na. Sai wacce ya kira wace, to ni na ba da babur cewa in dai aka ce wannan yaron ayi kullum ya buge dogon dogo, ga naira mashin ɗin nan. Sai ga dai kaya sun sauka ƙasa sosai. Ka gaya mu ya ba zai shige shige ba?
A'a, ba zai wasa ba.
Zai yi wasa?
Ina ko da.
To amma yanzu kila ba mamaki ya yi tunaninsa ko ya yi lissafin sa ko daga ni ba san gaba sai ba sai Allah wala ba sani ba. Ba mamaki ya tunanin cewa ah, to in na ma buge dole zan ba da kisa. To da aka je aka je ta gefe guda aka ce mai ga wasu kuɗi masu kyau, wata 'yan miliyan 2 ko miliyan 1 ko miliyan nawa, ya ba zai bari ba. Ta da kuɗi ba wanda kira ya ce mai kaza, ba wanda ya kira ya zo zauna ci kaza. Eh, to da haka yanzu idan ka zo ka ce a yanzu ka ce za a yi final misali, ka ce shi ne ba bai wa ci shi ne abin tausayi.
A ciki yanzu.
A ciki.
Eh, to
amma idan Allah ya ga dama sai shagon abucin ga ya zo bige a cikin su.
Haka ne, za a yi shagon abucin yana cewa shi sarauta ma fa yake hari ba.
To kaga idan Allah ya ce shi ne abin tausayi a ciki. Amma idan Allah ya so shi yanda ya to din, sai ya je ya buge wani a cikin su. Kuma ta fita ne sai ta final din. Ko kuma Allah ta buge shi ɗauko hutu kuma ya zo buge wani ta final. Eh, wannan abu ne na Allah. To amma shi ne mai ƙaramin rauni. Duk wanzu mahal da bisa ga ɗan arewa suna ta fara cewa ya zaba duka cikin su wannan guda biyar da suka rage. Ba wanda aka tabbatar da cewa yana iya buga dogon dogo direct.
Wani ana ganin kawai idan an taka damban an riga an tashi.
Saboda bisa Otoman ba su taɓa yin damban da dogon dogo ba. Ba su taɓa yi ba. Kaga ba a san abin da ta kusa ba. Shi ko dogon dogo ya taɓa buge Alasa. Ya taɓa cire Alasa. A Nafis da aka je can ya taɓa cire Alasa. Kuma ya taɓa buge Alƙanin Bello a Sokoto. To kaga abu ne mai haɗari A ciki.
a ciki. Wanda dai
To kuma wanda zaka je ka tanka ka ɗauko ka ce abawa ne abawa ne, ana iya je a jeho dogon dogo wanda zai gani wanda zai samu rahusa.
Eh, a cikin nasu.
A cikin nasu.
Wanda ana ganin cewa shi ne wanda zai iya kai, zai iya kawo result.
Yau.
Kuma sai a je a jeho masa.
To kaga to sai a zo kuma a samu to zaka shi ta wannan dole dan arewa ya ce ai abin da ai kullun yayi bai daidai ba, to kaza ko kisa. Shin ai kullun ko zuwa yayi?
Gaskiya ne.
Ka gane idan bai buga dan bai tsakanin da Allah aka buge shi. Wallahi sai an ce kisa ba.
Ta.
To
Amma kuma a gasa tallafa shi ba a ce mai a'a wani ga abin da za ka yi.
Ku yan arewa yanzu su mota na duniya kun ji ga ƙalubale ya garin ku. Yanzu ba kuke gani za ku bawa yan arewa? Muna nan ta comment, ku rubuta mana ta comment magani ba kuke so ku bawa wannan yaki ya fito ya buga da shi da alƙalin, ya fito ya buga da dogon dogo Mai Takwasara. Za mu gani ta comment magani ina su mota suka zaɓa, za mu gani.
To haka dole su abucin gan ya fito. Da an buge abucin gan su suna a gida da su yi masala. Sai su ce to wane baro wane, wane baro wane, ko faɗa za su yi faɗansu a cikin gida, za su yi ta murna cewa ai sarauta ta koma gidansu. To amma ba a samu wacce nasarar ba, dole su ce a yi kullum cewa ya sai da wasa ne ya cuce su ko ya yi wani abu. Dole ne wannan abu sai ya ja kunnen sai toshi. Ko dan bai tsaya yayi, ai shi dan ban damu ya sai haɗari gare shi a wurinsa. Saboda me yasa? Da a ce wani ya fito ko wani ya fito daga ciki gurin waɗannan aka buga damban nan, to ko me za a san cewa ai cin shi, amma wai shi da mu yana kan ɗan ƙaramin haɗari.
Shi
Shi ai kullum ko ba gane ba, ya yi dambe ca za a yi abin ɗinsa, tunda ne ba samu nasara ba, da ma da ya samu nasara to za a ta yi masa albarka ne kuma ƙarshen ta ba shi ya bari. Amma ka san yadda ya kamata tun farko idan aka duba ga cewa a to wanne ne mai haɗari a ciki?
To.
Su yan arewa za su zauna ga baki ɗaya lokacin ƙaula na Rahama yana tsaye, shi Otan na tsaye, ayi kullum na tsaye, Ali Kanin Bello na tsaye, Junior Ramadan na tsaye. Kuma tana ta taho wannan ta wadda aka yi gaga ya ke da suna Dogon Bagos Ziyan na tsaye, Shaban na tsaye. To duka da mun babu haɗarin nasu irin dogon dogo. To me ya kamata su yi? Sai su ce to a'a, yanzu wa kuke ganin shi ne haɗari a cikin wannan abin nan?
Waye ɗauko shi kuma?
Wanda duk zai ɗauko shi, wanda duk zai ɗauko wane, ko ba gane ba, ya cire wane, to shi ya kamata a bawa sarauta.
Ya je, ok, duk wanda zai ɗauko wane, in Allah ba ya sa na ji cire shi ko shi za a bawa.
Shi za a bawa sarauta.
Shi za a bawa sarauta.
Ko kuma za ka ɗage mutum ɗaya na ya ce to kai ayi kullum ku zo ga baki ɗayan mu ɗan arewa. Idan ayi kullum ya buge ya buge wannan, ya buge dogon dogo, a dole shi a ɗaki ba. Ayi kullum kai ne ka buge dogon, za ka buge mana dogon dogo, idan ka buge dogon dogo kai za mu bawa sarauta.
Ka za ka tafi neman sarauta.
Ko za ka tafi final.
Kana da final. Tunda shi kaɗai da ya rage. Ko ba gane ba? To kaga wannan shi ma zai sanar cewa yi wa encouraging.
Haka ne. An yana ganin
An ba shi encouraging kuma yana ganin cewa abin da zai samu. To da kuɗin sa ma kuma zai ƙara, sai a ce to kuma ga wannan kuma ka je ƙara taimakawa malaman ka da sauran menene. Amma alƙawari, an yi alƙawari, an sa hannu, in ka buge shi dama bana to amma yanzu ba a yi wannan ba. An ƙyale shi ya tafi, ya je ya yi damban nan, ko ba gane ba? To ta damban nan hadari ce, tana yi wata ta ƙwace daga nan arewa, tana kuma
Sun suke ci kuma tana yi wa shago a wucin kan ci sarauta.
To yin nake gaya maka, to amma ka san da cewa idan da dogon dogo ya je ya buge dogo, inda kullum ya buge dogon dogo, shagon abucin gan an san ba zai yi ma ai kullum ba, ko da kawai zai shan da shi, ko ba gane ba?
Zai iya ainihin
Ya san da cewa ya san da cewa wannan damban da zai yi shine zai kawo wa club din arewa.
Eh, kamar ma a ce shine kusan final din, eh.
Sarauta. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
To da sai su bashi power, su bashi ƙarfi, su zauna da shi. To amma ya san da cewa kila ma ba mamaki ta ni ba bari zan tabbatar ba ne, ba mamaki ya tabbatar cewa to in ma ya buge din za a zo a ce manya a bar babba ko a bar wani. Eh, idan ya ji kayan aiki ba zai ce
Ya bari, gaskiya ne.
ya bari. To ƙalubale ne, ka gane ko? Mutane mutum da kalubalen sai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, amma sanin wasan, ya za a yi a yi loka din a san wasan, ya za a yi a ce an ɗaure da cewa ni da kuɗi na, ina da kuɗi na zan iya ba wa yaro don wanda zai biya mu buƙatata.
Mutane sun zo da ido yanzu suna ji, misali wasu suna cewa yau ne ko gobe za a ci gaba da wannan wasa, kuma yaushe ne za a yi draws wannan zaɓe da kuka Za a yi draws.
Shi ne muka ce maka ranar Juma'a. Shi ne za mu yi draws ranar Lahadi kuma mu je mu buga dambe.
Eh, ranar Asabar ba ka da ba.
Asabar babu wasa.
Ba wasa ran Asabar. Ran Lahadi za a yi semi final.
Yawa.
Gabaki ɗaya.
A'a, mutum shida za a rage biyu, sai rage huɗu.
Mutum Zai rage mutum huɗu.
To kuma wancan Lahadi kuma sai mu zo mu cire biyu, sai wancan Lahadi kuma zo mu final.
A final. To masu kallo, kuna ji dai wato inda aka fassara wannan abu, wanda suke ta tantama da cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To yau dai lissafin dai kun ji inda zai iya kasancewa da ku a ciki. Injiniya, ko kana da ta cewa a wannan lokaci?
To akwai wani karanta kuma wanda nake son yi ma Muhammad Bashar Daliti game da makomar wasan ne. To kamar yadda nake ganin comment a wannan hirarken da aka yi a baya na kan maganar wannan final ɗin da za a buga, ko kuma ce semi final. Yawancin mutane suna tambaya ne akan yanzu alal misali, duk da ke wasu arewata sun kira Malam Bashir Ɗanliti akan abin, akan ya yake ganin yanayin yadda wannan abin zai kasance. To Malam Bashir Ɗanliti idan ya yi ƙoƙarin shiga cikin hidimar, ba zai yi tunanin za a yi zargin wani abu ba?
A to ni me da kai ma shiga, ni dan koyi ne, ni dan tsakiya ne. Eh, ni dan tsakiya ne.
Kamar dai inda suke ba da fashin baki suke cewa ya shiga.
Ni yanzu ni yanzu sun samu ne ba a wuce zai sarauta.
Eh, ai sabon sarki, gajeren sarki kenan, eh.
yau sarki. Yau in sun samu ne, amma ya zan zo shiga faɗin gidan kuna ta kuna faɗin. Ai buƙata ce ta taka, kai taka ce ta kanka. In ka ga dama ka zaka samu ka bari, in ka dama ka kai. Amma yanzu ce in ce niwa in ce a'a baro wani ya je a bage shi kuma a ce ɗan litini ba, a ba ruwan ɗan liti.
Kai kana tsakiya.
Ni dai ina nan.
Duk wanda ya je.
Ina musamman a dambe. Shi ne ci gaban wasan.
Yawwa, a buga tsakanin Jamus da Jamus, eh.
A gida a samu.
A buga.
Ka san da ƙarfin ka ne kai can wurin, ko an buge ka kaji can wurin.
Kuma kamar misali da kaka a baya, Dambe Warriors kuɗi ne fa yasa aka yi wancan damban.
To wannan kuma akwai kuɗi.
Wannan ma kuma akwai kuɗi.
Gaskiya ne. To kaga
Kuma ya fi tunda wancan miliyan 1 ce.
To wannan kuma miliyan 5 mota.
Ta sa ake wani kuma miliyan 5 da mota.
Haka kayan abinci.
Kaga wannan ma za ta iya sawa a buga wasan, ba zai ma abin nan ba.
Gaskiya.
Eh, amma ni da misali dan arewa ne, zan ce to wannan abin da ake so akwai ƙalubale a gabana. Kalubalen da ke gaban mu ɗin nan, wancan mutumin can, wancan mai tsawon can, ya kamata fa yan wasan mu su buga damba a junansu, wanda da Allah ya fita can wurin ita da wancan, to mun san zai iya. Idan bai bashi ba, Allah ne bai bashi ba. Amma yanzu ka yi zaɓe, ka je ko ta ɓaci a can wurin.
An shiga cikin an shiga cikin tasku, gaskiya ne.
To aka ga an shiga cikin Yawa.
Eh, to yanzu dai masu kallo.
A shi injiyar ba injiniya, ka gane, akwai aiki ne, ka san shi kowa da gidan shi mas da lissafi.
Gaskiya ne.
Shi ne rayuwa ma gaba da duniyar nan lissafi ce. Idan babu lissafi, za ka zo ka shiga, ni misali dan arewa da zo shiga da tarke tarke da ce ai wane bar wane, to ni ne zo na shiga aka je aka bige wani an yi ba, an yi, an shayi a zo ai wannan abin din, ko kuma baka dan abin nan ɗinsa dan kuzari.
Dalilin da sai
Wace final ne aka yi tsakanin Dogo Mai Takwasara da aka yi ɗin wanda ruwan da Wanda garkocin da ya bawa Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Eh, wanda aka Bahagon 'Yan Sanda.
Ai Yau wato ai an zo kuma ya rage Bahagon 'Yan Sanda da shi da Alƙalin Bello.
garkocin Da Alƙalin
Da Alƙalin Bello. Aka ce ai Alƙalin Bello idan ya dan wannan dogo buge shi zai yi kaza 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 kaza. Ai da haka Alƙalin Bello ya barwa Bahagon 'Yan Sanda. Shi ba zai Alƙalin Bello ya yi zo ya ce shi Alƙalin kake dan ka gara maka bari. Haka suka danna shi ya ɗauka Alƙalin Bello ya barwa Bahagon 'Yan Sanda.
Eh, ya ba masa.
To kuma ƙarshen da dogo kuma Dogo Mai Takwasa ya zo buge Bahagon 'Yan Sanda.
Wani dogo ya fito.
Kuma yau wanda dogo ya fito. Shi kuma dogon kyallu ya barwa wannan Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai
Ko ba gane to irin wannan abubuwan zaka ce ka bari. Ko ba gane ka baro mutum ana ganin shi ne zai buge kuma zai zo ya saki maciji a yayi.
Ya kasa bugewa.
To kwana ma bugawa muke mun buge mun cuci junan mu, Allah ne kai na wannan wurin ba kai ka bar mun ba. Ba za ka kwata mutum kuma da zan ce.
Kuma ba zan cika zo ka ce sai ka ban wani abu ba.
Yawwa.
Sai dai ganin dama na
Na ce ba gayi kuma za ka zo ka ce a aikin banza da ni aka bar wannan da na buge shi.
Gaskiya ne. To kun ji ma masu kallo, za ta iya kamawa dan ba tsakanin Jamus da Jamus. Sannan kuma wannan wasa ne dai ba inda baya kayawa. Sannan kuma ku kanku zubota na Jamus kuna can kuna ta kace kace kace. To a comment ku gani wa ya dace ku bawa cikin wayannan mutanen jaruman naku da suka
A wane nake su bai su yi karambani su bar shi kuma.
To wa za ku ga karambani ku ce kun bawa a ciki? Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da mu da sarki. In Allah su ya kuma muna ƙara matsawa gaba, za ku ƙara jin mu a cikin wannan gidan TV. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mun gode, Allah saka da alkhairi.